Ya aki yi zama da amana ban yo zato ba. Zama da amana shi ne na zaɓa. Cin amana daga bayan nuna min.
Assalamu alaikum.
Yi zama na amana
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wala
ni shi na zaɓa.
Yaki.
Ya aki, ya aki.
Ya aki, a dinga haƙuri. Dan Allah dan Annabi. Ah, Allah ne ya haɗa ku kuma ya ɗauke kansa. Ka kasa rabuwa da ka kasa raba zuciyarka da tunanin mulki. Tunda Allah ya sa ta mutu, to haƙura mana. Allah ya kawo wata.
Wato babaru, abin da yake faruwa ni dai ka gani nan, wato na kasa mantawa da magana Bilkisu ɗin nan. Tana raina baiwa Allah nan.
Sarki.
Bacci wannan na arziki bana iya. Da safe yanzu in na tashi wajen shirya kayan karin kumallo ma kawai. Wannan kaɗai in na tuna yadda ake shiryawa da kuma yadda ake ana yin karin kumallo ni abin gaba da sai ta abin da hankali.
Ai Bilki ta gaji mai sunan. Allah kuwa.
Ni fa ba zan ƙara kinkimar aure in tallafa aure yanzu in jingine a tare da ni ba. Sai na samu mace wata taɓa yin yawon duniya. Eh, ko da ku na wata guda ne.
Karo kenan.
Ka bai karuwa. Haba da Allah, ku sai ku riƙa wata irin magana da mara misali wallahi tallahi. Me ka magana karuwa a cikin nan?
To mu a ƙasar Hausa idan aka ce yawo, ai to haka ne ai.
Ku a ƙasar Hausa shikenan yawon duniya, duk yawon duniya kuma sai a ce da kai karuwanci ne?
To wace ta yawo ta kenan idan ta buɗe ko?
Ba ka ake magana ba da Allah. Ni dai ka shar'i na kenan. Kuma wacce magana ni ba ita nake so ka dinga yi ba, don Allah da Annabi.
Gaskiya ne. Eh to gaskiya ne. Yaki, me zai hana? Akwai kana ina son in gaya maka to amma sai nake ganin wanda ke to ba komai. Yaki, wai me zai hana kara maka ya ne?
Ramu gaya kamar ya.
Yawwa, akwai wata dattijuwa. Dattijuwan nan tunda suka rabu da mijinta har yanzu ba ta aure ba. To kuma ita kullum tana buƙatar ba ta son ta bar duniya ba tare da miji ba. Ko ba gane ba?
To amma da tijo aka ce.
A'a, ai ba raga-raga ba ce. Ba wai rigi ba ce. Kuma maƙocinka a gida
Makwabci nawa ne?
shi to.
Shi da muke nan gida ɗin shi?
Eh, uwa ce a wurinsa.
To.
Uwarsa ce.
A'a, uwa ce a wajensa ko kuma mahaifiyarsa ce ko shi ne nake so.
Shi ta ita ta haife shi.
Mahaifiyarsa sosai?
Ƙwarai kuwa.
A yau amma kuma kai maganar mahaifiyar shi to sosai. Allah ya tuba to ya take?
Yaki, ba wai tsohuwa ba ce rugu-rugu. Za ta iya tallafa ka tallafe ta.
Allah.
Allah kuwa.
Allah.
Allah ka ji na neman rantse maka. To a rugungun ɗa, a rugungun ɗa, yaki, a rugungun ɗa, a shirga ɗaurin aure.
Wato kai eh. Eh.
A rugungunta a ɗauko ta a cikin wata a zo a kawo ta gidan nan ita ma a jera su da shi.
To Allah, wato kai babaru billahi la ilaha illa huwa duniya ne.
Me ka shirya yanzu?
A a a a a a.
He.
Babaru.
Eh?
Tashi ka je ka same ta duk yanda kuka yi kurin ka zo ka sanar da ni.
Duk abin da aka shirya iyaka ta amince.
Duk abin da aka shirya ni ka zo ka sanar da ni kawai. In dai ta amince ni shikenan.
An gama.
A'a. Eh, a wannan magana haka take.
An gama.
To ma shiga in ba da wani abu ne ko kuwa abin da kuka yanke tukunna?
Abin da zan ce kenan to ai nima, abin da zan ce kenan ai nima. Ai ka san shi sha'anin aure, ai abu ne wanda ake neman kafin alkalami.
Eh. To mu shiga gida.
Ko ba gaskiya ba?
A mu shiga gida.
A'a.
Mu je.
Ya aki, ya aki, yaki a barwa mazaje gobarar titi masu kwaram kwatsam shi tuma allin malam mabaru gangaren fito fili dabdala wuce ya aki. Gangaren mu je hoɗi jam. Ya aki gangaren mu je hoɗi jam. Ya aki, ya aki, ya aki.
Barka da zuwa.
Gurji ina wuni, ina gajiya, lafiya lau, wallahi tallahi.
Ina gajiya? Ya gida? Yau kai ne a gidan nan? Allah Kwana biyu.
Wallahi. Wallahi kuwa. Zan dan shige da sai na ce kai dai ina tana da wani sako.
To mu karasa da ka inuwa mu.
A ina ma ya isa. To ba kuɗi abin da ya kawo ni gurinki.
Eh.
Wani alheri ne.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya wuka.
Wanda tije ne neme ni da wani zance. Ice to Allah do annabi ina zan samu masa wata dattijuwa mai yar jiba-jiba mai ragowa, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Wacce zai samu ya aura.
Allah sarki.
Tunda shi dai ya saba dama da aure, matar ta ci ta mutu.
Allahu akbar.
To shi ne ce kwantar da hankalinka, in dan wannan ne bari zo wurinki. A ba gudu.
Duk wani abin mace, duk wata gafafata da wata furitarta, mutuncinta gidan mijinta.
Kwarai kuwa.
To amma sai na ga to ido ya mutu kwalli ya tashe shi.
Haba wa gudiji, haba wa gudiji, alherin Allah ne ai. Ai ko lahira aka je, layin masu aure daban, marasa aure daban. Sai masu aure sun shige, sannan za a biyo marasa aure a guje.
To shikenan, na dai san ba za ka yi abin da za ka cutar da ni ba.
Insha Allah.
To nan haka na baka wuka, na baka nama.
Madalla.
Abin da kaga yayi daidai, Allah ya sa zaɓin alkhairi.
An gama.
Allah ya sa yin na Allah ne.
Ba komai, zan je in same shi in shaida masa in ce to kin aminta. Saboda haka a zo ɗan kwanaki tunda ba yara bane ku a samu ta gama komai yanda ake na turon nan yanzu. Ko ba gaskiya ba? Muka shiga ɗaki sai na zo.
Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Na fa gode.
To.
Na fa gode.
To Allah ya sanya alheri. Allah ya bada ikon zama lafiya. Har angwanci za a yi. Mu ta ɓangaren mu angwanci za a yi. Ah!
Bari ko take wannan ruwan.
Wanga abu da ga ina ƙara faɗa miki. Gaskiya yana ci min tuwo a ƙwarya. Don inda abin ba zai zama min baƙin ciki ba. In yi baƙin cikin farko na wannan rabuwar tasu, sannan kuma in yi baƙin cikin wani daɓin da bakuna. Shin lokaci ya yi na ta hankura da wanga abu tunda ba dole ba ne gare ta.
Da auren za ta haƙura?
Ba ta hankuri.
A'a, kar ka manta mutuncin ya mace da gidan mijinta. Kuma mahaifiyarka ce, dole ka so abin da take so, haka kuma dole ka ƙi abin da take ƙi. Ba nan komai ba sai dan neman dacewa.
To aini ba wai auren abba ni so ba. Abin da abba ni so, maimakon ta auri wanda a daidai da ita tsoho, to ni ban son ta armi yaro wanda ni girme ma ko wanda a sa'ata. Ke ga a ce in na zo gidan sai na gaishe shi, walakanci ne. Walakanci ne.
To wanda abinka ai shi aure ba ruwan shi da wani babba ko yaro. Kai dai kawai addu'a za ka yi mata. Amma babu zancen ka ce wani yaro ko babba.
Yanzu babu bakin ciki in iska mijin tana ƙwallo.
Kai.
Saboda Allah.
Ba haka za ka yi ba. Ai dai kawai abu ɗaya ne. Kai mata kyakkyawan zato. Ba don komai ba auren nan da ta ce za ta yi. Ai abin alfahari ne a wurinka a matsayinta na mahaifiyarka a ce tana gidan aure.
To, ni dai zan ce duk abin da ya zama alheri Allah ya kawo mana shi.
Kawai shi ne.
Amma arman nan gaskiya ni da ana biyar shawara ta da ana ɗan dakatawa. Inda da ya tsoho na za ta arme in mata ya niyya. To.
Sai dai kawai kai mata addu'a.
To Allah ya sa haka ya zama alheri.
Hakan sai ya zama shi ne mafi alheri.
Allah ya sa. Allah ya ba da zama lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na yi farin ciki da wannan al'amari, kuma Allah ya nuna mana wannan lokaci. To ba dogon jawabi zan yi ba saboda gudun ɓata lokaci ya aki.
Ya mu'allim.
Ku dai ba yara ba ne, ba wata dogon nasiha zan muku ba. Domin nasihar da zan muku, kun yi ta a baya kuma an muku, kuma kun yi wa wasu. Saboda haka fatan alkhairi kawai muke muku. Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya bada karuwa.
Amin.
Allah ya bada zaman lafiya. Masha Allah. To zan koma saboda gudun bata lokaci ko? Ya akhi?
To ai ya mu'allim ni ana ɗauka cewa za ka ɗan samu wani ɗan guri haka a gefe kai maka ɗan yi kwanciyarka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. An taɓa haka?
Ya muallim.
Tun da ka je ya gaya maka haka da gaske yake, ka haƙura ka kwana a nan, in Allah ya kai mu da safe ka tafi.
Allahu akbar, kaji manya.
Ya muallim.
Eh, kaji manya. Ai ba za a yi haka ba. Eh, zan dai koma.
To.
To, mu ba abin da za mu ce maka a cikin wani al'amari sai dai Allah ya saka da alkhairi bisa zuwa da dawowa da aka yi a ciki.
To, masha
Kuma kai ma Allah ya nuna mana ranar naka.
Allahu akbar. Allah ya nuna mana.
Amin ya Na'am.
Masha Allah. To, ya akhi, amarya, duk wani abu da ya samu mutum in dai alkhairi ne, to ya kamata ka taya shi farin ciki kuma ka sanya masa albarka a cikin wannan al'amari nasa.
Na'am, na'am.
Saboda haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan sanya albarka akan wannan abu na albarka da aka kawo.
Allahu
Eh, masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
Ai saboda ita albarka.
Shuka kaza na.
Na'am.
Gaskiya.
Eh, wannan ma ta isa.
Ya Ya mu'allim.
Allah ya sanya albarka. Allah ya sanya albarka.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. DJ, bari in saka maki kwan zakara.
Wallahi.
Eh, bismillah. Yawa, a ham hajiya DJ. Ni kuma ni ma in fara da dan wani ɓangare na kundu ba.
Kundu.
Ina zuwa. DJ? Kaza. Ina zuwa, buɗe mana DJ? Buɗe mana lemo.
To.
Tsufa sabko kiyo.
A'a, wannan yaron.
Yanzu ki iso.
Nan da kwana ai.
Ina?
Nan.
A'a, inda wa?
To ai nan gidan ne ne aure.
Dawa?
Cikin mijina?
Ya aki?
Eh.
A'a walla, wallahi ta tashi.
Kamar ya?
Wallahi ana bala'i ta tashi walla.
Kai, Kai, hane me ake Ke.
Wallahi ta tashi. Wallahi ban yadda ba. Ya aki haka kai min?
Me aka yi?
Nace haka kai min ko?
Tace me aka yi?
Don ya ci min ka ci min mutunci kaka ci wai ka armi tsohuwa.
Kai da zakabara. Ke.
Malam.
Kin tsaya kina ta surutu. Ki nace ki kaje kan ruwan wanka, me kike jira ne ne?
Wallahi ana tu'annati ana bala'i yau.
Me haka? Ni fa na fara gana faɗin ka yanzu fa kaji ko? A matsayin uba nake a wajen ka.
Dole a ce da mijin iya baba.
Me ne haka kike mutane wani hauka? Eh, DJ.
Malam.
Idan ba za ki kai mu ruwan ba ni ki sa ka.
To ba dole yanzu ya kai ba to tunda yanzu ga wannan yaron ɗauki bokiti ka kai mashi ruwa.
Wuce ka je ka
Wane ni? Wallahi ban kai ma wani gudur musu ruwa yi wanka.
Kai?
Wallahi ban iyawa.
Ni da kike ga haka? Eh, lalle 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 Shitu baka da kunya. Kai dai baka da kunya. Kai Shitu, ni fa na fi ƙarfin ka yanzu. Bari in gaya ma. A matsayin ni uba nake gare ka, na fi ƙarfin ka, bari in gaya ma gaskiya.
Kana so ka gama da duniya salamun ƙaunin ko shi wani yaron?
DJ, ke ke ina ja miki kunne ki gaya masa ba.
Malam. Ya wasa yake shi ma ai irin abin nan.
Kai! Wuce ka je ka tafi ka
Kai muje da bazar bazar, kai muje da bazar.
Ka wuce ni da kai maza.
Ni wallahi na kwata mizan ewa kuma sai na kaɗo kwaɗo ciki.
Na rijiya ne zaka ɗebo muka.
Masai za ka ɗebo na ce.
Haba.
Ka yi haƙuri malam, dan Allah ƙuruciya
Baya san jarfa, wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.